Yaya gida?
Sai a daɗe ba ganka.
Wallahi tallahi. Ai yau da asuba ma ana ta magana baka ji ni ba. Mutane sun rufe ka ana ta hidima, na ce to malam bai ji ya zo ta ba.
An san ana ta an dukufa ana nazari.
Ana nazari. Wato malam, abin da ya kawo ni ya na ce wurin zo same ka daga ni sai kai. Saboda ka san dai lamarin nan na rayuwa, to ni fa na gaji. Yadda talaucin nan ya yi min riƙon sakai na kashi da ce to bari in zo gurinka a zaɓo min addu'a wata gangariya wacce zan yi kuɗin nan su zo nan da nan in samu in rufa kaina asiri. So nake in shigo layi su ɗan kwate. Su mangal motocin da suke tangal-tangal a hanyar Nijar, ni ma a ce ga nawa nan suna wucewa. Ko ba gaskiya ba? Yawwa.
Ina ɗan Bala.
Gani.
Farko magana ka tun farko akwai kuskure a cikin ta.
Eh.
Magana kuɗi da kake yi.
Eh, yawwa. Addu'a za ka ɗauko ita za ka bani.
Koma dai arziki da kake magana. Wannan wani abu ne rubutacce tun a alamun zarra. Allah Ubangiji ya rubuta kowane bawa ga irin arzikinsa da ke da shi. Wajibi in ja ma kunne.
Ba na so. Bashi. To banda mugunta kana kuna manya-manyan malamai, addu'o'in nan kun san su kala-kala. Kundin ku na addu'o'i sun fi 100. Ka ɗauko min ɗaya takka bani, mugunta ta ku ta malamai ita za a nuna mun. A ba shi kenan ba.
Ya ka ji dan To ba ni da shi, amma tun da kai makocina ne.
Kuma ce za a ja min kunne.
Wajibi na ne in gaya maka irin abin da yake na kanka wanda Allah Ubangiji ya dora maka, ko kai aiki da shi ko kar kai aiki.
Ka sani na ko na tahowa i makalewa i bai taho ba, addu'a ta rangudo shi. A'a, da Allah ka bar wannan magana da Allah wala. In ba za a yi mun ba ga mu.
To yanzu dai ko ina shigar ka ko baya shigar ka zan gaya maka.
To shikenan.
Akwai hadisi na Abdullah bin Mas'ud. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane mutum da kake gani a cikin mahaifiyarsa yana shiga yana mani tsawon kwana 40 har zuwa kusan ƙarshen hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a aiko mala'ika ya rubuta arzikinsa da ajalinsa da abin da zai kashe shi, dan wuta ne shi ko dan aljanna. Baka da iko ka canja wannan abin kana matsiyaci ko kuma kana talaka. Ka tashi daga wancan matsayin ka dawo wajen masu arziki ko masu kuɗi.
Ba za a yi ba dai kawai a taƙaice. Ba za a yi ba dai, mugunta ce ta shigo ci. Shikenan. Ba na kuma zancen sallah ma da nake a masallacin ka na daina.
Ka daina sallah masallacin nan?
Kwata kwata. Yau kuma an kama dan gaba ɗaya sai da na sallah. Daina zuwa masallacin kwata kwata, da an taɓa nan ce kai ka jawo. Talauci ai masifa ne. Aka ce a nemi tsari da shi ko ba faɗa ba.
An ce.
Ko to na zo gurin ka ka bani addu'ar da zan yi na tsare ka ce ka hana ni. Iyaka in an taɓa nan ce kai ne ka jawo.
Saboda na ban yarda a rashin gaskiya.
An ƙi taimaka maka.
A rashin gaskiya ce da ban yarda.
A to kuma dai na daina zuwa. Nan nemi wani.
Ka ɗauka ni ɗan tsubbu ne ko?
Ni dai ba ce ba, ni dai ba ce ko na tsubbu ne ko dan waye. Mun faɗa bari.
Abin da ka ɗauka.
Eh kawai, amma dai ni ba na daina zuwa. Kuma ka matsa min sallan ma in ban daina ba shege nake. A taɓa nan ce kai ne ka jawo. Billahi lillahi.
A ɗan bala ga mu kai. Wallahi ga mu kai. Sallah zaka daina? A'a.
Wai kuma har yanzu wai ni na ga ba abin da ake shirin ɗora, wallahi ni yunwa fa nake ji.
Yanzu Jamila, tsakanin da Allah yake so in ce miki. A gaban ku fa a nan kuna kallo baban ku rigimar da muke da shi ya ba da kuɗin abinci ya fice ya tafi ya ban mu a haka.
Wallahi Umma, sabida yunwa ko magana bana iya yi gaskiya, a samo mana abin da za mu ci ko?
Gaskiya ne. Ke ɗauko wuƙa, ita ta ɗauko cokali. In wani ya yanka sai wani ya soka ya ci. Ku ci da haka ku cinye ni. Ai ni ce abinci ko?
Don Allah gare mu, ba ki kai haka ba, ki wuce zuciyanki, ba haka muke nufi ba, amma dai wallahi dan yunwa ma akwai shi.
Ni ma fa mutum ce kamar ku. Ya kuke so in yi? Ni kaina yin wannan tana nan a cikin ciki na ina jin ta. Jira kawai nake yi Allah ya sa babanku ya dawo. In ga kuma da me zai shigo mana.
Yanzu Umma kenan za mu yi ta zama da yunwa sai baba ya dawo don.
Gaskiya ni Umma, zan tafi gurin ta bawa mai ɗan wake, wallahi ta ba mu duk, wallahi yunwa nake ji.
To, Allah ya sa ta baku, ba zan ce kar ku je ba, ku je ku gwada dan na san akwai kuɗin ta a kaina. Kwanaki na karɓo ɗan waken ta ba a kai mata kuɗin ba, ni kuma na san halin ta ba lallai ta baku ba, amma ku je ku gwada ku gani.
Tashi ki ɗauko kula. Ko wallahi yunwa nake ji, Allah wallahi kuma na daure abin ya ƙi zuwa Allah. Sauri ke kuma ki ɗauko kulan mana kin tsaya.
Haki. Wannan al'amari fa ni fa ya fara bani al'ajabi fa.
Na me fa?
A ce tun da su dan umma suka tafi har yanzu bai dawo ba.
Kai fa matsalar ka kenan, Haruna. To me ya dame ka da tafiyar su? Ka san dai dan umma ba zai bata a garin nan ba ko?
Ko dai ba bata zai ba, amma mutumin da suka tafi da shi ai ya kamata a ce yanzu sun dawo. Ni fa gaskiya al'amuran ne nake ganin ni hankali na bai kwanta da mutumin nan.
Me abin tsoro? Kai fa ni na fahimce ka. Dan abin da za a samu kake mana bakin ciki. Ni ina nan in magariba za su kai sai sun dawo na samu kaso.
Kai dai Allah ya kyauta maka. Kai shi kenan baka da neman na naka, shi kenan baka da katabus, sai dai Allah baku mu samu.
To a gurin masu shi ai nake nema. Kai da na san baka da ko ɗata na zo na ce ka ba?
Naji ko da bani da shi dai, amma ina da kana'a.
Ka riƙe kana'arka, ni a gurin masu shi nake nema.
Allah ya shirye ka.
Yawwa, a buɗe ni. Yawwa, na gode. Madalla, madalla ranka ya daɗe. Ah, to ko dan gaba ranka ya daɗe. Hanya za ka ke bi ɗoɗar. Ka ga yanzu yadda muka bi da kai ka gane da yanzu ko? Ko gobe ba ni za ka sha Allahu. Madalla, zan koma. Na? A har aya haka? To Allah ya saka da alheri. Na gode ranka ya daɗe. Madalla, madalla, Allah ya tsare hanya. Madalla. Nera! Nera kai. Kai mutanen nan. Ai ina gaya maka ita rayuwa da kake gani ko lokaci ɗaya in karayar arziki ta zo sai a nemi abin da ka samu a rasa. In arziki izo rana tsaka. 1, 2, 3, 4, 5. Naira 5,000.
Kaga abin da nake gaya maka ai Haruna. Muna zaune a banza ya je ya samu kuɗi.
Ai rabon sa ne tsaga ko? Rabon ka ne tsaga.
Rabon mu dai.
Ai.
Dan umma ai sai a kasafta a gidan da ba a ba mu rabon mu.
Haba, ai wannan kuɗin da kake gani sai an cire na gyatuma, sannan bayan nan a cire kuma na iyali, sannan abin da irara kuma na game na cirewa kaina, abin da ya hau sama kuma sai na san muku.
Dan umma kar kai mana haka.
Kai ya maka haka ne.
Saboda haka yanzu zan je na ɗan kama ruwan dawo. Eh, zan yi kame. Ka bari in fitsari in dawo ina zuwa.
Tun da zufa dawowa ka nake jira.
A'a, in na dawo ko me in aka samu rara ba sai na baku ba.
Ana masha mutumin nan ba kar ya mun wala wala.
Yau ga ta butan ne.
Tana nan ka duba ta ban ai anan muke barin ta ko? Ai kai dai wallahi tallahi ko kai dai wallahi Allah in Allah ya dama ba zai ma musu
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kwashe min ya haya. Ku taimaki rayuwata, ina wannan mutumin yayi? Ina yayi? Ya kwashe min ƴaƴan gwaibata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku ne ka ku gani. Ku ne ka ku gani.
Kana nufin dan shafo ne?
La ilaha illallah.
Kai tsirara anan.
A'a, babu su. Ya kwashe min wallahi ne ka gani. Ku duba. Ne ka ga gani. Abu tumu tumu babu. Abu tumu tumu babu.
Dakata.
Inna lillahi wa inna ilaihi Dan Allah ku taimaka min.
Sawun taya zamu. Sawun taya.
Abu luku luku babu. Abu luku luku babu.
Sawun taya zamu.
Abu tumu tumu babu.
Zo mana.
Luku luku.
Zo mu je mu.
Ku taimaka min luku luku. Nan yayi nan yayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau dan Allah ka ga wani mai mota? Wani mai mota? Na shiga uku.
Haruna.
Idi, duniya ta zo ƙarshe Idi. Annabi ya yi gaskiya ita idan ƙarshen duniya ya zo addini zai kasu kashi kashi da yawa.
Idi, da Allah baka ga wata mota mai kyau ta fita daga cikin garin nan ba?
Haruna, me ya faru dan umma yake kuka?
Wani bawan Allah ne daga nuna masa ina ne ya zo ya tafi min da kayana.
Haba dan umma, kai ina ka bar kayan hawa ne ya kwashe? Da an kwashe maka kaya kake ta wannan ihu, ina ka bar kayan hawa ne ya kwashe?
Don Allah na Allah ku yi masa bayani.
To, ini to. Inna lillahi wa inna ilaihi. Dan umma, Dan umma, to yanzu ya zaka yi kenan ba dama da wannan kayan ba?
Ina? Ba na son tanado, ba na son tanado, ku taimaka min. Dan Allah ka gan shi.
Sai na ga wata mota ta yi bakin titi. Cu ta wuce.
Mu je dan Allah. Mu je dan Allah.
Ni wannan abincin ban ma san inda ya kai ba, wallahi tallahi kuma ma ban ci ba.
Ai gwara ma ke ni wallahi kamar na shafa bayan motar umma.
Gaskiya ne. Kamar kin shafa bayan mota. Ai ku kan ban san lokacin da za a yi muku gwaninta ba. Ba a baku ba ku ce ba a baku ba, an baku kuma ku ce ba ku koshi ba. Yanzu tsakani da Allah abin da kuke yi ya kamata? To tunda haka ne ku jira in babanku ya dawo sai ya kawo muku abin da za ku kara da shi.
Da ba ban koshi ne na.
Ke ki rufe shi haka
Allah ki sake mun mana.
Kai. Dala Wani ban ma yi siɗi ba sai ita ce take.
Me haka yanzu?
Zan yi tsiki ba ban koshi ba.
A'a. Jamila.
Wallahi umma ban koshi ba kuma dan wake ya ji.
Sanda zuwa Abba.
Sannu da zuwa baba.
Haba dan Bala. Kuma sai ka shigo gida saboda Allah da Annabi ba ko sallama?
Baba, ba mu koshi ba.
Na baba ban gane ba ka mun haku. Eh?
Ba ki ke
Baba.
Dan Bala. Dan Bala, magana fa muke maka fi sabilillahi, ka yi shiru ka rabu da mu baba. To ba in wanne ya ɓato maka rai kuma sai ka zo ka yi.
Na bi ba ya yake me ya faru? Umma.
Sai ki bi shi ki tambaye shi tambayi.